Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan sabon bidiyon ko wani bidiyon na wani platform na Smart Energy. Wannan platform ne mai kyau wanda gaskiya yana matuƙar ba da kuɗi, kuma tsarurrukan shi suna da kyau, saboda gaskiya mun ɗan kwana biyu muna shanawa da wannan platform ɗin, kuma har yanzu alhamdulillahi muna jin daɗin shi sosai. Abin da zaka yi wannan platform ɗin, na farko idan ka zo zaka fara rijista da shi domin shiga a cikin shi kai tsaye ka fara hada-hada ka ta samun kuɗi. Zaka sanya lambar wayarka, kana iya cire ziron farko misali. Kamar haka, sai ka zaɓi password ka sanya, sai ka ƙara maimaita password ɗin, sai ka zo a nan gurin captcha ɗin nan, ana so ka kwafi wasu lambobi ne ga sanan gurin. To ga yana, idan dai na gansa a daidai, akwai 6 farko, akwai 8, akwai 4, akwai 4. Sai ka zanna, sai ka danna na register. To alhamdulillah, yanzu dai mun yi register da wannan platform na Smart Energy. To yanzu next abin da zaka zo ka yi, sai ka zo ka taɓa nan my. In ka zo ka taɓa my ɗin nan, to zai kawo ka. Already dama da kayan register za su baka ₦700 welcome bonus, za su baka ₦700. To kamar yadda muka sani, da kayan register a kowane application ne, farko abin da zaka fara, zaka zo ka ga, bari mu ga yadda tsarin shi yake. Gaskiya tsarin shi yana da kyau sosai da sosai. Kullum ka shigo ka taɓa nan, za su baka ₦10 shigowa kawai, daily attendance. Amma bari mu gani kai tsaye wurin inda ake samun kayan sosai. To idan ka yi scrolling ka taho ƙasa, za ka ga tsarukan shi. Na farko, idan ka sanya 2,800, kullum za ka riƙa samun 280. Kullum za ka riƙa samun 280 tsawon kwana 100. Idan ka sanya 7,500, kullum za ka riƙa samun 800 da 225 tsawon kwana 100. Kun ga nan 7,500 za ka sa, amma za ka samu ₦82,500. Gaskiya wannan tsarin shi na da kyau. Su ma ga sauran nan, shi ma wannan in ka sa 3,500, a 35,000, za ka samu 420,000, 420,000. Kullum za ka samun 4,000. Gaskiya tsarin shi yana da kyau sosai, kuma ana dai samun kuɗi da shi. Gashi suna da sauƙin customer care, kuma ko da yaushe zaka iya samun su kai tsaye kai masu magana. Kamar yadda kuke gani, farko idan ka zo zaka fara deposit nan, recharge zaka taba idan zaka sanya kuɗi kenan ka sayi mashin ɗin da zaka siya. Misali idan zan sayi na farko, ga sunan wanda ke akwai da wannan da wannan, 800, 7,500. Misali zan sanya 35,000 misali, sai in danna 35,000. To ga tanan ta hau a nan gurin, sai in danna na recharge immediately. To kamar yadda kuke gani a nan gurin, za ka kwafi wannan account number ɗin in muka danne ta. Amma duk abin da za ka yi ka sani cikin lokaci yake. Zan danna kwafi, ga time nan yana tafiya. To a cikin wannan time ɗin ake so ka je ka biya kuɗin. Sunan bankin UBA ne, kun gani, banki ne wanda suke ba banki ne normal na wanda ake amfani da shi. Wannan shi ake so ka sanya a narration, sai ka yi screenshot na receipt, sai ka sanya a nan gurin, sai ka sa senders name. Misali suna account ɗinka Abdullahi Lawal, to sai ka sanya Abdullahi Lawal. Misali sai in tafi, bari in je ta cikin PalmPay in tura. Kana iya amfani da kowane application wanda kake tura kuɗi da shi. Kamar yadda kuke gani, zan danna nan to bank account, sai in zanna select bank. Kai ya danganta da wani application kake amfani wurin tura kuɗi ko transfer. Kada ka yi USSD transfer, saboda USSD transfer ba zai baka dama ka sanya narration ba. Ga bankin nan, United Bank of Africa. To nan zaka sanya kuɗin da zaka tura, misali 35,000 na ce. Nan a nan gurin what for it ɗin nan ya danganta, wasu na sa description, wani wurin zaka ga narration, wani wurin kuma zaka ga tambaye ka kuɗin mene ne. To sai in zo nan in kwafi wannan, zan yi kwafi ɗin wannan gurin narration ɗin nan. Idan na yi kwafi ɗin, sai in dawo a nan, sai in dawo a nan.
Kamar yadda kuke gani, sai in zo in yi pasting ɗin shi a nan gurin, in yi pasting ɗin shi a nan gurin, sai in danna next. Kamar dai da kuke gani, yanzu ba turawa zan yi ba, kawai gwaji ne zan yi. Idan na riga na tura, zan zo receipt ɗin da za su bani. Misali zan ko in ta Kuda ne ka tura, suna bada receipt, ko ma dai ta ina ne. To ana so ka yi screenshot na receipt ɗin da ka tura kuɗin, ko a ina ne ka tura kuɗi, akwai receipt wanda suke badawa. Za ka yi screenshot ɗin receipt ɗin. Misali zan ɗauko wani receipt haka. Already dai idan ka yi screenshot na receipt ɗin da ka tura kuɗin, ka yi screenshot, sai ka zo cikin platform ɗin kamar haka. A nan gurin za ka danna nan upload screenshot of receipt. To idan ya kai haka, za ka kawo ka cikin wannan ɗinka, cikin app, cikin wannan ɗinka. Idan da ma baka daɗe da yin wannan ɗin ba, hoton zai zama na farko ai, inda ka yi screenshot ɗin shi. Misali shine wannan, sai in danna nan done, sai in danna done, sai in sanya sunan wanda ya turo. Misali sunan banki na, tunda su can a can za su diba ne su ga sunan wanda ya turo, in yayi daidai da wannan, sai in sanya sunan Abdullahi Lawal haka. To ga yanan dokokinsu: na farko, open your bank app, ka yi transfer ɗin kuɗi. Na biyu, ka copy narration. Na uku, ka sa screenshot. Na huɗu kuma ka sa sunan bankin da ka turo daga shi. Sai ka danna nan submit. Da ka danna submit, to shi kenan, za ka zo ka iske. Kun ga a yanzu ga yanan, ga time nan yana tafiya. To amma wannan kusa yanzu dai ya kai minti 5 kila, tunda daga inda nake ya dawo. Misali, to da na dai sanya kuɗi na already, idan na zo na taɓa nan, idan na zo na taɓa nan my, idan na taɓa my, zan ga kuɗi na a nan a coins yake tafiya a matsayin coin. To coin dai, ko in coin 100 gare ka, to kana da ₦100 kenan. In coin 1000 gare ka, ₦1000. To in ka zo, sai ka zo a cikin home page, a nan ne zaka ga inda abin da zaka siya. Network yana dan bani matsala. In ga anan zaka iya yin download ɗin application ɗin, ka riƙa amfani da shi ta application. To sai ka zo, misali already yanzu a bashi na riga na yi deposit ɗin kuɗi, sun riga da sun hau a sama. To zan zo in sanya, tunda misali 35,000 ne deposit, misali zan zo in danna immediate list ɗin nan, sai in danna nan buy. To kun ga sun ce min ban da kuɗi. To idan da ina da kuɗi, ina danna nan buy, za a ɗauki adadin kuɗin, shikenan. To sai kullum zan riƙa samun 2,100, 4,200. Idan kuma ina so na in yi withdraw, abin da zan yi shine zan zo nan wurin withdraw, wurin bank account, sai in danna, sai in sanya sunana, sunan account ɗin. Misali sunan account ɗin da nake so a tura min kuɗin, Abdullahi Lawan. Sunan, sai in sa account number ɗita, sai in zaɓi bankin a nan gurin. Idan na zaɓi bankin, sai in zo nan in sanya password ina wanda na buɗe wannan application ɗin da shi, sai in sanya nan submit. To shikenan, kullum zaka iya cire kuɗinka, kullum zaka riƙa cire kuɗinka. In ka zo withdraw, shi ma bai da wuya. Kamar da ke in ka zo withdraw, zaka zo nan ka danna nan withdraw. Idan ka danna withdraw, zaka ga kuɗin da zaka iya withdraw. Time withdrawal 24 hour of 7, minimum withdrawal 1,000 ne, maximum withdrawal kuma 200,000 shine maximum withdrawal. Arrival time cikin 24 hours za su shigo, sannan ba su da wani charges a ciki. To gaskiya dai wannan platform na Smart Energy gaskiya yana da kyau sosai, saboda a farko yadda muka fara shi ma yanzu sun ƙara tsarika masu kyau, tsarika masu kyau, kuma gaskiya za su abin gannan. To wannan dai shine a taƙaice yadda wannan tsarin wannan platform ɗin yake na Smart Energy. Idan wannan ne zuwan ka channel ta mu ta Abdul Hisbo TV, dan Allah ka taimaka kai mana subscribe. Za mu kawo muku platform masu kyau ire-iren waɗannan wanda za ku samu alkhairi da su sosai. Mun gode, mun gode, sai mun sake haɗuwa.